Muna zanne nan wajen dai masu sai da mangwaro da zogale ɗin nan, kawai sai ga mota a guje, har muka tashi za mu ruga kamar za ta taka mu, ashe biyo su akai. Ana biyo su nan gurin sai ta aka halbe mai tayar baya, ana halbe mai tayar baya, suna tsowa sun sa maka musan ko za su idanuwansu, sai suka buɗe mota suka ɗauko jikkuna suka sa cikin motar su. Sai wani can daga can ana cewa eho wannan ko barayi ne, sai suka ba da ta sama, suna ba da ta sama suka shiga motar suka buwan wai, sai suka dawo hannun sai suka ruga mutumin suka halbin mai hannu. Wallahi dai wani mai roba roba ya zo ɗauke shi kai shi asibiti. Ya tafi shi asibiti.
To da farko ka ce ka yi tunanin kwastam ne sanda suka taho.
Na ɗauka ɗan shinkafa ne ba.
Ok, sai daga baya ka gane cewa ba kwastam ba ne ba.
Sai na ga gaskiya sun ɗauki jikkuna sun rihin max, sai ake ca barayi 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 barayi.
Eh. To a tunaninka sun biyo shi tun daga wuri mai nisa ne ko nan kusa da inda abin ya faru?
A mu dai nan dai muka gansu dai nan baki ɗaya nan muka gansu dai sun ja birki.
Su nawa ne suka hito daga cikin motar?
Gaskiya su biyu ne.
Su biyu ne.
Eh, su biyu ne.
Kowa da bindiga hannun shi koko?
Kowa da bindiga gaskiya.
To za ka iya gane kalan motar ko sunan motar ko namba in akwai?
Kai wani a wallahi ban san kura kawai dai na gani sai mu tashi ai rugawa muka yi.
Eh, to akwai tashin hankali lokacin.
Eh, a gwata shi hankali gaskiya domin Allah.
Gaskiya ne wannan.
Eh, gaskiya.
Na dai kan mashin ne zan wuce, sai na ga mota ta banke wasu bayan Allah a kan babur. Sai muke ta rugugu zuwa wurin mu je mu gano me ya faru. Muna tunkara wurin sai muka ga wasu sun fito daga wata mota daban, su biyu da bindigu. Kowanne ya sa mask ya rufe fuskarsa, daga idanuwansa sai bakinsa su kaɗai ake gani. Muna ƙoƙari mu je akan ceto sai muka ga sun fito da bindigu sun fara halbi. Aka kan ɓarayi ɓarayi da suka fara halbin nan sai muka ruga ganin bindigu gare su ba mu ta cewa. Yawa da muka je mun tankaro ne da yake za mu tsallaka ne. Da za fitowa suka yi kuri suka fara halbin shi a hannu suka harbe shi. Sai suka buɗe boot suka jawo buhu, buhu biyu suka ɗauka suka sa a motarsu. Ba sun make mashin da kura ba.
Kuna tsammanin buhun na me?
To a gaskiya da yake da suka fara halbi ba mu san buhun komai ba gaskiya. Mun ja daga baya ne saboda mun ganin bindigu gare su da muka ja da baya.
To da ƙarshe shi ya aka yi da shi wanda suka ƙwace mota?
To gaskiya da ƙarshe da ni ban san da aka yi abin saboda ganin mutane sun tare su haka saboda mashin ne ba nawa ba ne, kada in aje mashin garin kallon wani abu wani kuma ya ɗauke mashin. Ka san garin kallon wani kuma zai iya gaba da mashin, to da yake ba mashin ɗaya ba ne ba. Sai to kawai na maido mai mashin ɗin shi inda mashin ɗin shi.
Ya ka kalli yanayin yadda mutane suka tsorata, an tsorata da abin koko?
Gaskiya an tsorata saboda domin Allah da aka halba bindiga duk watsi aka yi. Duk watsi aka gaskiya da aka halba bindiga.